Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ba'd. Yan uwa bayan Allah masu girma masu albarka. A wannan satin ma za mu ɗora ne a inda muka kwana. Har yanzu dai muna muƙaddima ta wannan babi na tara a cikin Riyadus Salihin, babin tafakkuri fi azimi makhluqatin Allah ta'ala. A malam ya kawo ayoyi. Ayoyin za mu ɗauka a ciki wanda mun yi bayanai masu yawa a baya. Mun karanta aya da muke so mu sharhinta a yanzu, wadda malam ya kawo a littafinsa. Wannan aya ita ce muka ce inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Ma'ana har iya zuwa dai ayoyin nan na ƙarshen Ali Imrana guda 10, watan asabirun rabi har zuwa ƙarshe haka. Wa'annan ayoyi guda 100 na 190 zuwa 100 da ainihin a 91 su ne kaɗai za mu ɗauki magana su a nan har zuwa ƙarshe. Wannan ayoyi guda 10 ne wanda manzon sallama idan ya farka cikin dare to yana karanta su kowane dare. Inda zai farka to yana karanta su. Ga hadisi na Bukhari, watan a kitabu tafsir, inda yake fassara wannan ayar. Bukhari yana cewa inna fi khalqis samawati wal ardi ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albabi. Bukhari ya rawaito wannan bayan ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk dare in ya farka zai kiyamu laili sai ya karanto wannan aya. To me sirrin da ke cikin wannan ayar? Ya kamata dan adam idan ya farka shi ma ya karanta wannan ayar, domin duk abin da manzon Allah yake so muke mu koyi da shi, mu rinka yi. Wannan ayoyi guda 10 suna da muhimmanci gaya. Su ne abin da karanta a yanzu. Abin da ke cikin wannan ayoyi na watan ainihin ayoyi na Ubangiji, na ɗaya akwai hajmi, ainihin ya'ani fi khalqihima min haythul hajmi wal kabr, watan girman watan sama da ƙasa. Duk wani mutumi da ka sani a duniya, in dai mutum ne, to ba wanda zai ce maka ya kai tuntuntuninsa ya kai mai inda zai ce ya san iya ƙarshen faɗin sama, bai sani ba. Haka bai san iya girman ƙasa ba ga baki ɗayanta, bai sani ba. Wani tana ya san girman sama, ba zai iya sani ba. Haka nan girmanta, ba wai girma na nauyi ba, girmanta a kankin kanta bai sani ba, da sauran abubuwa da Ubangiji ya ɗora a cikin sama. Akwai mala'iku wanda Allah kaɗai ya san iyakarsu. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Akwai halittun da Allah ya aje a nan ƙasa. Idan kai gina, kana gina, sai ka zo gaba ɗaya, gaba biyu, gaba uku, sai ga wata dabba tana rayuwa a ƙarƙashin ƙasar ita. Idan ka shiga ruwa, za ka iska dabbobin da baka taɓa ganta a duniya ba. Wani hankalinka, tunaninka bai taɓa alamto maka ba ko ya hararo maka wannan dabba tana rayuwa a wani wuri, kuma kan ƙasar suke. Ashe girman wannan al'amarin ya wuce na tunani akan haka. To duk irin wa'annan ayoyi ne Ubangiji yake magana akan ƙasa da girmanta da kuma sama da girmanta. Ba nan kaɗai ba, ya yi magana akan ainihin nujum, taurari. Su taurari ayoyi ne na Ubangiji. Har iya kuma watan ƙawa ce a sama, don ƙur'ani ya ambata mana, ya ce mana zinatun a wani wuri, Su kawakib watan zina ce, kwalliya ce, ado ne a sama. Wani wuri Allah ya ambaci rana, ita ma aya ce. Wa'innan abubuwa, rana da wata, ayoyin Ubangiji ne. Wani wurin ya ambaci wata, tauraro, sannan kuma ya ambaci wata, dukansu ayoyin Allah ne a sammai. Hakanan kuma watan itatuwa duraku ne a bayan ƙasa, da kuma koguna, dukansu da ainihin gulabu, ma'ana gulbi ko ƙorama ko teku ko rafi, dukansu ayoyi ne a bayan ƙasa. Yana cewa wa fi kulli ma khalaqa Allahu fi samawati wal ardi ayatun azima. Kai duk abin da ka sani Allah ya ambata ya halatta, aya ce mai girma. Ya Allah, ka san ma'anarta, ka san amfaninta, baka sani ba, a wurin Allah shi ya san amfaninta. Duk abin da ka faɗa nan shine watan abu ne da ke nuni zuwa ga cewa kamalar Allah ce. Wa ala kamalil qudratihi, kuma haka nan watan aya tana gwada maka watan kamala ce ta ƙudurar Ubangiji. Duk abin da aka ce Allah aka siffanta shi da ilimi, to ya san abin da yake yi kuma ya san abin da kai baka sani ba. Idan aka ce Allah ya halicci wani abu kamar dutse ko ruwa ko sama, to mai iko ne ya yi abin da baka sani ba, kuma mai ilimi ne akan wannan abin, shi yasa ma har yayi shi. Sannan kuma sakamakon hakan zai gwada maka Allah mai rahama ne, domin da ya ga dama in ban da tsiya irin tamu, da Allah ta'ala ya so yadda muke kwamacala a bayan ƙasa, mu yi barna, mu yi barna, mu kisa, mu yanka, mu dawo mu ce Allah mun tuba, ya ce to shi ganin ku tafi, na yafe muku. Wa zai ma bayan Allah haka a bayan ƙasa in ba Allah ba? Saboda haka yan uwa, mu gano cewa wahadaniya ta Allah ce, ƙudura ta Allah ce, rahama ta Allah ce, hikima ta Allah ce. To nan in ka san wannan za ka gane rububiyya ta Ubangiji, lallai Allah kaɗai cancanta a bauta mishi. Ya ce inna fi khalqis samawati wal ardi, wannan aya ta farko, maimakon da ya amshi, maimakon ya ce sama sai ce samawat, sai ya haɗa maka jam'in ta gabaki ɗaya, ya haɗe maka ita samawa ɗin nan guda bakwai ne, kamar yadda Allah ta'ala ya baka labari a wani wuri, ya ce Allahu allazi khalaqa samawati saba wa kuma Allahu allazi khalaqa sab'a samawatin. Kenan ashe samman nan guda bakwai ne, ba uku ba ne. Ya ce wata aya yake cewa qul man rabbus samawati sab'a wa rabbul arshil azim, wane ne ubangijin sammai bakwai da kuma al'arshi mai girma? Ashe wa'innan gabaki ɗaya duk ana alanta maka ne saman da ake magana dai guda bakwai ce, ita ma bakwai, ita ma ƙasar ai an ce ita ɗin ma guda bakwai ce. Amma dai fa inna Allah ta'ala lam yadhkurha fil Qur'an, sai dai Allah bai ambaci ƙasa ba cewa ita ma guda bakwai ce. Me ya sanya kuma ya aka yi haka? Muna gane wannan? Saboda haka jinsi ne shamili, sai ya ambaci ƙasar kawai, ya ce inna fi khalqis samawati, sai ce wal ard. Ƙasa kawai ya ambata guda ɗaya, bai kawo jam'in ta ba. An gane wannan ko? Maimakon ya ce ma'ana aradin saba, sai bai ambata ba. Sai Allah ta'ala ya ƙara ce mana Allahu alladhi khalaqa sab'a samawatin, Allahu alladhi khalaqa sab'a samawatin, sai ya ce wa min al-ardi mithlahunna. Watan ita Allah shine wanda ya halicci sammai guda bakwai, sai ya ce kuma ƙasa ma haka, bai ambato ta a fili ba. Wannan aya tana cikin Surat Talaq aya ta 12. Ai cewa wata ƙasa ma adadinta bakwai ne, kamar yadda girman sama bakwai, haka ita ma take guda bakwai ne. An gane ko?
Sai dai ita su sammai an ambace su da suna haka da, amma ita ba ambace ta ba sarihatan a cikin Alkur'ani mai girma. Shi sanya ya kamata mu fahimci haka, amma ta zo a cikin sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallama cewa yana cewa man iqtata'a shibran min al-ardi, yana cewa zulman tawaqahu Allahu iyyahu, tawaqahu Allahu iyyahu yawm al-qiyamati min sab'i aradin. Kaga wannan yana gaya maka cewa ashe ƙasa ma bakwai ce, ƙasa bakwai ce. Waqtilafil layli wan nahar, yana gaya maka watan sassaɓawar dare da rana. A samu yau dare na ɗaya ta ɓangaren layl muzlama, a waye gari a ce dare duhu ne shi, rana tana da haske, ita ma aya ce a wajen Allah. Ta wannan bagiran kenan. Saboda haka ƙur'ani na baka labarin aya ce su kansu, a yi wannan ya zama rana mai haske, a yi dare ya zama duhu, aya ce. Ƙur'ani ya ce waje annan laila wan nahara ayataini famahawna ayatan layli waje anna ayatan nahari mubsira. Kaga wannan yana gaya maka cewa mu ne muka halicci watan dare da rana ayoyi guda biyu, in ji Allah. Ya ce muka sanya watan ainihin dare watan ya zama cewa aya ce wadda yake mai duhu, muka sanya rana aya ce mai haske wanda kowa ke iya gani. Ga tana a cikin suratul Isra'i watan aya ta 12. Ta wannan ɓangaren kenan, watan rana dare da rana aya ce ta ɓangaren wannan mai duhu ce, wannan kuma mai haske ce. Ɓangare na biyu kuma iktilafuhuma min at-tuli wal qasr, watan bambancin dare da rana ta ɓangaren watan ainihin tsawonsu da gajartarsu. Ana iya samun dare yau ya zama yana da awa 12 ko awa 13 ko 14, a samu ainihin watan rana ta koma awa 7 ko 8 ko 9 ko 10. Tsarin Allah ne, haka yake yi, musamman lokacin bazara ko damuna ko makamancin haka. To su ma a wannan bagiran in ka lura sai ga cewa watan ainihin aya ce. Kuma Allah ya ce a wannan ayar zan karanto ita ma nan gaba dalilinta, amma ana gwada min lokacin ya dan ja kaɗan, bari in je in ɗan shawo ruwa in dawo. Allah ya muku albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.